Bayan Annabi Yaƙub alaihi salam ya yi shekaru da dama na aikin noma da kiwo, ya yi ƙoƙari sosai da kuma bautar Allah. Annabi Yaƙub ya samu albarka mai yawa dalilin wannan aiki da ya yi wa Laban, kamar ya auri ‘'ya'yansa mata, ya samu tumaki da awaki da dai dabbobi masu yawa. Ana nan ana nan wata rana sai Allah ya yi masa wahayin cewa, "Ka koma ƙasarka kai da iyalinka, zan kasance tare da kai." Annabi Yaƙub ya gane lokaci ya yi da zai bar garin Haran ya koma ƙasar Kan'an, wato ƙasar da Annabi Ishaq babansa da Annabi Ibrahim kakansa suka rayu. Amma cikin zuciyarsa akwai wani fargaba, yana cewa, "Shin ta yaya zan fuskanci ɗan uwana Isau?" Domin a wannan lokacin ya tuna ranar da Isau ya yi rantsuwar cewa sai ya kashe shi, saboda albarka da sirrin da mahaifinsu ya ba shi. Daga nan sai ya tattara iyalansa da dabbobinsa suka tashi cikin dare ba tare da ya sanar da Laban ba, suka ɗauki hanya. Da safiya ta yi, Laban ya samu labari, sai ya bi sawu kuma ya riske su a wani kwari mai tsaunuka. Ya haɗu da shi suka yi magana cikin lumana. Laban ya yi musu sallama cikin alkhairi, suka kuma yi alkawarin zaman lafiya tsakanin shi da matansa, ‘'ya'yan Laban, wato Riya da Rahila. Daga nan suka ci gaba da tafiya. Lokacin da Annabi Yaƙub da iyalansa suka kusanci ƙasar Haran, sai aka faɗa masa cewa ɗan uwansa Isau yana nan zuwa tare da mutane ko kuma runduna mutum 400,000. Zuciyar Annabi Yaƙub ta buga, amma kuma bai manta da Allah ba. Sai ya rarraba iyalansa gida-gida, ya kuma shirya kyaututtuka masu yawa kamar tumaki, awaki, raƙuma da bijimai domin ya aika wa Isau kafin su haɗu. Sannan sai ya durƙusa ƙasa yana addu'a yana cewa, "Ya Ubangijin kakana Ibrahim da Ubangijin mahaifina Ishaq, kai ne ka ce mini na koma ƙasata, za ka yi mini alkhairi. Ni ban cancanci ni'imarka ba, amma ka ceci bawanka daga hannun ɗan uwansa Isau, domin kada ya halaka shi da iyalansa." Wannan addu'a ta fito daga zuciyar Annabi Yaƙub, babban mutum mai tawali'u wanda ya san cewa kariya ta gaskiya daga Allah take, ba daga dabaru ba. Lokacin da dare ya yi kuma Isau bai iso ba shi da rundunarsa, sai Annabi Yaƙub ya ware kansa daga cikin iyalansa, ya zauna shi kaɗai a gefen wata bishiya yana tunani. Kwatsam sai ga wani mala'ika ya bayyana gare shi cikin siffar mutum. Mala'ikan ya ja shi suka dinga faɗa suna kokowa har izuwa asuba suna faɗan, amma wannan faɗa ba na zahiri ba ne irin wanda muka saba yi yau da kullum. Shi wannan faɗan an yi shi ne domin gwajin rauhaniya, wato gwajin imani da ƙarfin zuciyar Annabi Yaƙub alaihi salam. Yayin da asuba ta matso, mala'ikan ya ce masa, "Ni mala'ika ne, ka bar ni zan koma, faɗa ya riga ya ƙare." Amma sai Annabi Yaƙub ya ce masa, "In ko haka ne, to ba zan bar ka ba har sai ka sa mini albarka." Sai mala'ikan ya albarkace shi kuma ya ce masa, "Daga yau ba za a sake kiran ka Yaƙub ba, mutane za su dinga kiran ka Isra'il, domin ka yi gwagwarmaya saboda Allah, ka yi da mutane, ka kuma yi nasara." Daga wannan lokaci ne sunan Isra'il ya zama alama ko mu ce laƙabin zuriyar Annabi Yaƙub alaihi salam. Daga nan mala'ikan ya tafi, shi kuma ya wayi gari da raunuka, amma da annuri da albarka. Da safe bayan ya koma cikin iyalansa, kwatsam sai suka hango Isau yana tahowa da mayaƙansa.
Lokacin da suka ƙaraso, sai Annabi Yaƙub ya tsugunna ƙasa a gaban ɗan uwansa. Wani abin mamaki, sai Isau ya zo da gudu zuwa gare shi kuma ya rungume shi yana kuka yana cewa, "Ya kai ɗan uwana Yaƙub, wannan rana ce ta gafara, rana ta cikar addu'ar shekaru da dama ba tare da mun haɗu ba." Sannan ya ce, "Ya ɗan uwana, me yasa ka kawo mini waɗannan kyaututtuka?" Sai Annabi Yaƙub ya ce masa, "Domin in samu falalarka, domin ganin fuskarka kamar ganin fuskar mala'ika ne." Sai Isau ya ce, "A'a, ya gode, ba zai karɓa ba." Amma Annabi Yaƙub ya nace har sai da ya karɓi waɗannan kyaututtukan na raƙuma da awaki da tumaki. Sannan suka yi farin ciki da haɗuwarsu. Daga nan, Isau ya koma garin da yake mulki, shi kuma Annabi Yaƙub ya ci gaba da tafiya zuwa garin Shechem. A can ya zauna tare da iyalinsa, inda ya kafa gida da gonaki, kuma ya ci gaba da bautar Allah. A wannan lokaci, Allah ya ƙara masa albarka sosai har ma da yaransa. Rahila kuma, wadda ya fi so, ita ce ta haifi Yusuf, sannan ta haifi Binyamin, amma ta rasu ne a lokacin haihuwar Binyamin. Kuma Annabi Yaƙub ya binne ta kusa da Bethlehem, inda daga baya aka gina masa wuri mai tsarki kuma ya zama wurin ziyarar mutane. Wata rana, bayan lokaci mai tsawo ya shuɗe, sai ya tara ‘'ya'yansa su 12, domin ya san daga gare su ne al'umma za ta tashi, ya ce musu, "Kowannenku zai zama ƙabila, kuma daga zuriyarku za a samu annabawa, shugabanni da malamai." Ya kuma yi musu nasiha sosai, sannan ya shirya domin komawa wurin mahaifinsa Annabi Ishaq alaihi salam, wanda ya bar shi a can garin Hebron. Bayan ya shirya, ya ɗauki hanya sai garin Hebron. Lokacin da ya isa garin, sai suka haɗu da mahaifinsa suka rungume juna cikin farin ciki. Annabi Yaƙub ya sumbaci mahaifinsa Annabi Ishaq alaihi salam cikin hawaye da farin ciki bayan shekaru masu yawa na rabuwa, sannan ya ci gaba da zama tare da shi. Bayan wasu shekaru, sai mahaifinsu Annabi Ishaq ya rasu cikin kwanciyar hankali, sai Annabi Yaƙub da ɗan uwansa Isau suka yi masa sutura kuma suka binne shi tare. Darasi: ‘Yan uwana, mu sani, fargaba tana komawa tawakkali idan zuciya ta gaskata da Allah. Annabi Yaƙub ya ji tsoron ɗan uwansa Isau, amma ya jingina ga Ubangijinsa kuma ya sauya fushi zuwa soyayya. Sannan gwagwarmaya ta ruhaniya tana haifar da matsayi. Faɗan Annabi Yaƙub da mala'ika ta nuna cewa mai tawali'u da imani yana samun albarka ta haƙuri. Haka kuma, gafara tana fiye da ɗaukar fansa. Isau ya gafarta wa ɗan uwansa kuma hakan ya kawo natsuwa a rayuwarsu. Bugu da ƙari, albarka tana tare da wanda yake da gaskiya da aminci. Ko a cikin gwaji, Annabi Yaƙub bai taɓa barin Allah ba. A nan muka kawo ƙarshen tarihin Annabi Yaƙub alaihi salam. Idan wannan ne farkon bidiyon da ka fara gani, to ga bidiyo na farko nan da na biyu, ka danna su domin kallo. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana, amin summa amin.